Assalamu alaikum jama'a, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Wannan rumfa tamu tana ɗauke da maganunuwa kala-kala, amma za mu gabatar da abin da ya shafi ciwon siga. Lallai Allah ya hore mana maganin ciwon suga wanda muke kyauta zaton cikin yadda Allah mun ba mutane sun yi kuma sun samu waraka. Shi dai suga mafi yawanci abin da yake haddasa shi yawan shan zaƙi, oba da lemuka masu gas. Idan sun yawa har takan kama shi siga ya lalata wasu abubuwa na jikin ɗan adam, har ta kai gama zai iya fasa jiki ya riƙa zubar da ruwa. To mu Allah ya hore mana maganinsa wanda yake ko da fasa jiki yayi, muna ɗauke da maganunuwan da za mu bayar wanda suke wanke gurin, kuma a ci gaba da sa magani cikin yardar Allah a warke. Sannan muna ɗauke da maganinsa wanda in Allah ya so ya yarda, in dai kai amfani da wannan maganin cikin yardar Allah, a cikin kwana 4 akan iya rabuwa da ciwon siga cikin yardar Allah. Dan mun haɗu da matar da aka yanke mata ɗan yatsanta, jini yana zuba, ruwa yana zuba, kuma muka yi ma'amala da ita cikin yardar Allah sai da ƙafarta ta warke suɓul, tun da Allah ya yi gurin bai taɓa fashewa ba kuma ciwon ta ya warke. Saboda haka daidai gwargwado muna ɗauke da maganin siga cikin yardar Allah, Allah zai raba mutum da shi. Haza wasalam, ku huta lafiya. Lambar wayata ita ce 07082432190. Haza wasalam, ku huta lafiya. Ina zaune a Bacirawa, titin layin Madugu, rumfata tana nan daura da gidan Alhaji Biliya. Ina zaune a nan rumfata an rubuta Kaucin Kaba. Cikin yardar Allah muna ba da wannan magani kuma ana dacewa. Haza wasalam, ku huta lafiya.